إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Juma'a ce da ta daidai da 17 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1434, daidai da 26 ga watan Julai shekara ta 2013. Wannan shine kasan na 92 daga cikin jeren giyar karatuttukan tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka yi wa take da Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Muna cikin Suratul Baqara, mun kwana akan aya ta 185, a inda Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan aya ya bayyana gagarumin tarihin saukar da ainihin Alƙur'ani, cewa ya faru ne a cikin watan Ramadan, a daidai inda wasu ayoyi suka bayyana cewa a cikin watan Ramadan ɗin kuma a daren Lailatul Qadari, daren daraja, daren da Allah yake tsara duk abubuwan da zai gudanar a shekara. Allah ya siffanta Alƙur'ani da cewa shi kanshi Alƙur'ani shiriya ce ga mutane, sannan kuma bayani yake dangane da hanyoyin shiriya. Sannan Alƙur'ani shine littafin da ke tantance tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin shiriya da ɓata, tsakanin imani da kafirci. Don haka duk wanda ya halarci wannan wata sai ya azumce shi, amma wanda ya kasance mara lafiya ko a halin tafiya sai ya sha ruwa, in ya so sai ya dubi kwanakin da bai azumta ba sai ya rama su. A ƙarshen wannan aya akwai wata jumla wadda Allah Maɗaukakin sarki ya cike da ita, wadda ta ƙara bayyana cewa Alƙur'ani littafi ne wanda saukakke ne daga Allah Maɗaukakin sarki. Domin a farkon ayar mun ji kafa shari'a, mun ji dokoki waɗanda ba gudu ba ja da baya, cewa kutiba alaikumus siyamu, an farlanta azumi. A tsakiyar ayar aka bayyana cewa lallai lallai ne wanda da ya halarci watan to ya azumce shi. Amma kuma nan take don ka gane sassaucin addinin Musulunci, sai Allah ya ce sai dai kuma wanda yake mara lafiya ko wanda yake halin larurar tafiya, in ba zai iya azumi to an ɗauke mishi. To sai Allah ya cika sha'ayar da cewa Allah yana nufin sauƙi ne gare ku, ba nufi yake ya ƙuntata muku ba. Wannan ya so ya kama da wata magana da muka wuto a baya, da muke magana akan jarabawar da Allah yake ɗora wa bawa ta rashin lafiya, da jarabawa ta talauci, da jarabawa ta annoba. Muka ji cewa ita masifa Allah bai taɓa ɗora wa ɗan adam ita don ta hallaka shi ba, sai dai don ta jaraba shi. Domin inda hallaka ka Allah yake so ya yi, ba sai ya ɗora maka wata rashin lafiya ba, nan take sai ya hallaka ka. Saboda haka shari'a ta addinin Musulunci jama'a shari'a ce mai sauƙi. Kuma wani abun mamaki, da gwargwadon yadda ka ƙara zurfin sani a cikinta, da gwargwadon yadda za ka gane cewa shari'ar tana da sauƙi ƙwarai da gaske. Da gwargwadon yadda ka tsaya a cikin jahilci dangane da shari'ar Musulunci, da gwargwadon yadda shari'a za ta yi maka tsauri. Don haka jama'a, ku yi ilimin addini, ilimin kuma ku bincike shi ta hasken Alkur'ani da sunna ingantacciya. Za ka samu cewa komai mai sauƙi ne insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo wannan sauƙi don kar ka fahimci cewa kuma an rugurguza shari'o'in ne, cewa sai in ka ga dama ka yi. Sai Allah ya ce amma fa Allah yana tunasashe ku cewa lallai ku cika azumin da ake buƙatar ku cika. 29 ne, lallai ka tabbatar da cewa ka yi 29. 30 ne, lallai ka tabbatar da cewa ka yi 30. A'a, guda 5 ne ka sha, to lokacin ramuwa kar ka rama guda 3, ka rama 5 ɗin. Duk yana ƙarƙashin walitukmilul idda, lallai fa ku cika adadin nan. To sa'an nan sai magana girmama Allah a bisa shiriya da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mu a kai, da kuma cewa in mun girmama Allah saboda shiriya da ya ɗora mu a kai, a lokacin za mu zama masu godiya ga Allah. Na'am, a da kowa yana bin addini ne na ɓata, in ba haka ba addini ne na bid'a.
Allah Maɗaukakin sarki ya kawo addinin Musulunci. Masu bin addinin maguzanci su ne ɓatattu, aka dawo da su kan hanya. Masu bin addini na Kiristanci da Yahudanci su kuma su suka kawo bidi'o'i a cikin addinin Allah, su ma duk Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da su kan hanya. Haka a yanzu wannan addinin namu na Musulunci ba zai yi komi da jahilci ba, baya buƙatar jahilci ko kaɗan. Saboda haka kar ka tsaya cikin jahilci, za ka ƙuntatu game da addini. To sannan kai kuma da kake cewa kai ne mai addini, ka sani da cewa addinin nan kaɗai ana samun shi ne ta Alƙur'ani da Sunna. A ƙarƙashin wannan, in har an tsaya akan haka, to ba za a taɓa samun addini da ƙunci ba insha Allah. Sahabbai ba su bauta wa Allah cikin ƙunci ba, to duk wanda yake yin addinin Musulunci irin na sahabbai ba zai bauta wa Allah cikin ƙunci ba. Ga waɗansu hadisai waɗanda al'imamu Ibnu Kathirin ya kawo su, nake so zan cikashe mana tafsirin ayar nan da su kamar yadda ne alkawari a jiya da za mu tashi. Ibnu Kathirin ya ce, warawa Ahmadu aida an Urwata al-Fuqaimi qala kunna nantadhiru an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa kharaja rajulan yaqturu ra'sahu min wudu'in أو غسل فصلى، فلما قضى الصلاة جعل الناس يسألونه علينا حرج في كذا، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن دين الله يسر، ثلاثا يقولها. رواه ابن مردويه. وروى الإمام أحمد أيضا عن أنس بن مالك قال إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال يسروا ولا تعسروا وسكنوا ولا تنفروا، أخرجاه في الصحيحين. حديث الإمام أحمد يفتر دسو suka ce suna zaune suna jiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai suka ga ga wani mutum ya fito daga wurin alwala ko wurin wanka, har ma kanshi yana ɗigar ruwa, sai ya sallah. Da ya idar da sallah sai mutane suka fara tambayar mutumin nan. Abin da ake fahimta shine shi mai ba da labarin bai san cewa wane ne mutumin ba, shine wanda ake jira, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana fitowa mutane sai suka fara tambaye shi, alaina harajun fi kaza, idan mun yi kaza muna da laifi? Faƙala, sai manzon Allah ya ce, inna dinallahi yusrun, addinin Allah mai sauƙi ne. An gane? Thalathan ya ƙulu su uku annabi ya faɗi wannan kalma, inna dinallahi yusrun, inna dinallahi yusrun, inna dinallahi yusrun. Sauƙi na addinin Musulunci jama'a, shi yasa ya dace da ya zama addinin ƙarshen duniya, shi yasa ya zama addini da zai zama na dindindin, wanda mutane za su bi shi har zuwa ainihin ƙarshen duniya. Duk abin da ya cika tsanani to ba za ka ɗora shi akan kowa da kowa ba. Shi yasa dokokin annabawa da suka gabata da ike Allah a cikin sanin shi ya san cewa ba ya kawo su ba ne don su dawwama, sai aka rinka tsaurara waɗansu al'amura musamman saboda halayen mabiya waɗannan annabawa. Daga cikinsu akwai waɗanda suke da tsauri, sai Allah ya rinka tsaurara musu. Wannan al'umma tamu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tarbiyyance mu akan sauƙaƙawa. To sai dai ya kamata kai da ake magana sauƙaƙawa ka gane me ake nufi da sauƙaƙawa. Shine a bincika abin da ya zo a shari'a, ba wai abin da zuciyarka take so in kai sai ka ce ai addini mai sauƙi ba ne. Misali, ka saci kuɗin mutane ka cinye, sai kuma an taɓa ka sai ka ce addini mai sauƙi ne. Misali, kowace irin barna ka faɗa ciki, kuma an taɓa ka sai ka ce addini mai sauƙi ne. Ba wannan ake nufi ba. Ana nufin a cikin ayyukan addini ɗin to babu wani abu wanda yake mai tsanani. Dubi sallah da aka farlanta ta so 50, amma kuma aka dawo aka sassabe ta ta zama guda 5. Irin wannan sassaucin shi ake nufi. To da za ka ƙi yin sallah gaba ɗaya, in an taɓa ka sai ka ce addinin Musulunci ai mai sauƙi ne, ai Musulunci ai a zuci yake ba a sallah yake ba, sai ya ce to ka ɓata. Na haka jama'a ku fahimta, sauƙi ɗin shi addinin Musulunci shi za a komawa a ce ya bayyana menene sauƙi, shine bin abin da ya zo daga Allah da manzon shi sallallahu alaihi wasallam.
To daga cikin wuraren da ake ƙara fassara sauƙi shine in shari'a ta ce a yi kaza mai sauƙi, sai kai kuma sai ka ɗauka wannan abin ya maka kaɗan. Kamar yadda Bukhari ya ruwaito hadisi daga Abu Huraira, annabi ya shiga gidan shi sai ya samu labarin wasu mutane sun zo suna bincikar yaya annabi yake ibadoji. Da mutanen nan suka ji annabi yana ibadoji, su a wurinsu sai suka ga, yo ai wannan ibadar ta yi kaɗan, kuma haka ya faru ne don shi annabi ne, to mu da ba annaba ba bai kamata mu rinka yin wannan ibadar yar kaɗan ba. Na haka ɗaya daga cikinsu ya sha alwashin cewa shi kam har abada kwana sallah zai rinka yi. Ɗaya sha alwashin cewa saboda ibada ba zai yi aure ba, zuwa zai yi mishi dandaka. Ɗaya kuma ya sha alwashin cewa shi ainihin wato azumi zai ta yi, ba zai sha ruwa ba. Annabi ya fito sai ya same su, ku ne aka ce kun je gidana har kun faɗi kaza, kun faɗi kaza? Sai suka ce, sai ce to kun ganni ni ma ina sallar dare kuma ina kwanta ina bacci, sannan ina cin abinci wani lokaci, ina azumi na nafila, sannan kuma ina da matana da nake auren su. Daga yau wanda duk ya kyamaci wata sunna ta wato ba shi tare da ni. To kun ga abin da ake nufi da zafi yanzu a cikin wannan hadisin shine at-tanattu. Shari'ar musulunci ta ce wane e tunda ka galabaita a halin tafiya ka sha ruwa, sai ka ce a'a. Sai ya zama wannan azumin ƙwaya ɗaya ya zame maka sanadin cutar da za ta ruguza rayuwarka. To a nan shine ka ɗauki addini da zafi. An fahimta jama'a? Amma jajircewa akan cewa a yi aiki da addinin musulunci, sai ka ji kafirai da fasikai da azzalumai da munafukai suna cewa ai waɗannan sun ɗauki addini da zafi. Wannan kalma ce irin ta kafirai da munafukai, ha'ula'i ko gharrahum dinahum, ko wata kalma makamanciyar haka. Wato waɗannan addinin su ya ruɗe su. Wai suke zargin sahabban annabi addinin su ya ruɗe su har sun je sun ba da rayuwarsu a madadin addinin. Duk waɗannan yana daga cikin kurakurai waɗanda har yanzu muna ji daga mutane. Mutum ne sai ka gan shi mashayin taba ne, amma sai ka jin an taɓa shi sai ce a wai saboda addini mai sauƙi ne. Wai abin da yake nufi tun da dai shi musulmi ne, to ai shi kenan komai ma ya yi sauƙi, don haka babu laifi zai iya yin ko menene. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Haka nan Imamu Ahmad ya sake ruwaitowa daga Anas, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce yassiru wala tu'assiru. Jama'a ku sauƙaƙa, kar ku rinka ƙuntatawa. Wa sakkinu, sannan ku rinka samar da natsuwa da lumana. Wala tunaffiru, kar ku rinka kore mutane daga gare ku. Ka rinka shimfiɗa wa mutane yanayi yadda za su matso kusa da kai. Ka rinka shimfiɗa wa mutane fuska yadda za su saurare ka. Kar ka rinka yin yadda mutane za su ainihin koru daga gare ka, ko kuma yadda za ka rinka razanar da su. Akhrajahu fi sahihaini, wannan hadisi Bukhari da Muslim su ne suka fitar da shi. Wa fi sahihaini aidha, har wa yau Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam qala li Mu'adh wa Abi Musa hina ba'athahuma ila al-Yaman. Manzon Allah ya taɓa aiken wasu almajiran shi guda biyu ƙasar Yaman, su ne ainihin Mu'adh ɗan Jabal da kuma sahabi Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara musu yarda. Saƙon da annabi ya haɗa su da shi bayan saƙon da za su kai shine bashira wala tunaffira. In kuka je ku rinƙa yi wa mutane albishir, ku rinƙa faɗin kalmomi waɗanda mutane za su ji daɗi, kar ku rinƙa faɗin kalmomi na kore mutane. Wa yassira, ku rinƙa sassautawa, wala tu'assira, kar ku rinƙa ƙuntatawa. Wa tatawa'a, ku rinƙa yi wa mutane abin da za su yi sha'awar addini. Wala takhtalifa, kar a rinƙa samun saɓani a tsakaninku. Domin in malam wane da malam wane suna saɓani, yaushe ne jama'a za su yi sha'awar su taho addinin? Dan za su ga malaman ma me suke yi, faɗa suke a tsakaninsu. Wannan ya yi daidai da wani taro da aka yi ainihin a Beijing, in ba na manta ba, ko a Tokyo, wadda wannan taron Kiristoci ne suka kira wannan taron, suka ce wai su musulmi da suke kiran cewa mu taho zuwa ga addinin musulunci, wai zuwa ga wannan addinin suke kiran mu? Suna kiran mu ne zuwa ga addinin musulunci a yadda 'yan Shi'a suka fahimce su, suna zagin sahabbai, suna kafirta su, ko kuwa suna kiran mu ne zuwa ga Addinin Musulunci a bisa yadda Ahlus Sunna suka fahimta, su kuma suna kafirtar da waɗannan 'yan Shi'a kuma suna fasikantar da su. Ko kuwa kamar yadda su Ahlus Sunnan isu isu suke kafirtar da junansu tsakanin waɗanda ke bin manhaji na Ahlus Sunna na farko da waɗanda ke bin manhaji na Ahlus Sunna da ya zo daga baya-baya. Sannan kowaɗanne daga cikin waɗannan zaka je ka samu saɓani a cikinsu. Gaskiya ne waɗannan maganganun da suka faɗi, ana samun saɓani a cikin musulmi, kuma ana samu a cikin saɓanin ma a sake samun saɓani. Kaga dai yau idan ka ɗauki Najeriya a matsayin maka misali, ta ishe ka kyakkyawan misali. Idan ka ɗauki 'yan ɗariƙa, za ka samu waɗannan suna kira zuwa ga Tijjaniya, waɗannan suna kira zuwa ga Ƙadiriya. Idan ka shiga cikin 'yan Ƙadiriya, za ka ji inda wani shugaban Ƙadiriya yake rantsuwa ga Allah cewa zai fita daga ɗariƙan ma gaba ɗaya, ya ainihin jabatta ya ruguza ta. A daidai lokacin da ka koma wurin waɗancan 'yan Tijjaniya, su kuma za ka ji suna kiran wancan mara kunya, kafiri, kaza kaza. In ka shigo cikin Ahlus Sunna, ka ɗauki 'yan ƙungiyar Izala, za ka samu waɗannan sun yi nan suna ainihin kafirta da bid'antar da waɗannan, waɗannan kuma sun yi nan su ma suna kafirta da bid'antar da waɗannan. A daidai lokaci guda kuma ga wasu su kuma 'yan Salafiya, su kuma sun haɗa waɗancan gaba ɗaya sun ce 'yan bid'a ne. Wannan shine surar abin da yake faruwa a Najeriya. A irin wannan halin za ku kirayi wani ya shigo addinin? Ya shigo addini da wani irin musulunci? A nan ƙasar Ikara, ta nan ƙasar Zazzau, wasu masu wa'azi suka je suka musuluntar da maguzawa, suka saka su a cikin addinin Musulunci. Sai wasu masu wa'azin suka ce musu, mun ji labarin kun shiga addinin Musulunci amma ta hanyar su wane. Sai suka ce, ai da kun tsaya a cikin maguzancinku ko kuma Kiristanci da ya fi muku, don waɗannan da suka saka ku a Musulunci su ma ba musulmi ba ne. Wannan ya faru kuma yana faruwa, domin an taɓa samun wata gayya ta samari 'yan disco, 'yan bungalo, tun ana ce musu 'yan bungalo ɗin a 1980s, suka zo suka taho wurin wata ƙungiya ta Musulunci a nan ƙasar Japan. Suka ce sun zo ne su zo su shiga addinin Musulunci. Da suka zo cikin mutanen ƙungiyar, sai waɗannan suka ce musu, in kun musulunta to ku shiga mazhaba Hanafiya, domin Imamu Abu Hanifa Annabi ya ce shine hasken al'umma. Su kuma waɗancan sai suka ce, a in kun musulunta za ku ainihin shiga mazhabin Shafi'iyya ne, domin mazhabin Shafi'iyya shine mazhabin jikan Annabi ko kuma dangin Annabi, shine Imamu Shafi'i. Waɗannan 'yan bungalo sai suka tsaya a ruɗe cewa, a musuluncin dama daban-daban ne, to tun da haka ne mun fasa musulunta. Waɗannan maganganun jama'a, ka je ka karanta su kaf, suna nan a muƙaddimar littafin Sifatu Sala ta Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Sakamakon haka aka samu limamin Makka ya ainihin rubuta wani littafi, sunan malamin As-Sultan Al-Ma'asumi, ya rubuta littafi ya sanya mishi Halil Muslim Mulzamun Bittiba'i Mazhabin min al-Mazahib al-Arba'a ghayriha. Wai dole ne musulmi ya bi mazhaba ɗaya daga cikin mazhabobin nan ko kuma wata wadda ba su ba? Wato dole ne ya kasance ba Shafi'i ko ba Hambale ko ba Malike ko ba Hanafi ko kuwa? Duk waɗannan abubuwan malamin ya ce abin da ya kai shi zuwa ga rubuta wannan shine waccan matsalar da ta faru, rikicin ƙungiyoyi da rikicin ɗariƙu da rikicin aƙidoji da mazhabobi ya sa har in kun fita wajen musuluncin kuna kiran waɗanda ba musulmi ba, har irin waɗannan ainihin saɓanin ya faru. Waɗannan sahabbai da Annabi ya tura su almajiran shi ne sallallahu alaihi wasallam, ya san ya karantar da su, sun iya karatu, to amma yanzu zai tura su wa'azi ne cikin Kiristoci. Sai ce in suka je su rinka shimfiɗa yanayi mai kyau, kar su rinka kuntatawa, su rinka yin abin da za su jawo hankalin mutane, kar su samar da saɓani a tsakaninsu. Idan saɓani ya faru a tsakaninsu, to.
To yaushe za su tsaya suna kiran wani wanda yake a waje? Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Wa fi sunani wal masanid, hadisi ya zo a cikin littafin Sunan Abi Dawuda da Nasa'i da Tirmidhi da Ibnu Maja da Musnadul Imam Ahmad da sauran littattafai masanid, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qal: bu'ithtu bil hanifiyyati samha. Manzon Allah ya ce ni an aiko ni da addini ne mai sassauci. Wa Ibn Mardawi an Mihjan ibn al-Adra anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ra'a rajulan yusalli fatara'ahu ko fatara'ahu basruhu sa'atan faqala: atarahu yusalli sadiqan? Qala: qultu ya Rasul Allah, hadha aktharu ahli al-madina salah. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا تسمعه فتهلكه. وقال: إن الله أراد بهذه الأمة اليسر ولم يرد بهم العسر. Duk da yake ainihin mala yana cewa ab'ad al-hafiz an-nuj'a idh ذكره من رواية مردوي وهو في المسند، ولكن آخره فيه إن خير دينكم أيسر. Na fata an gane. Wato asali abin da ya faru, hadisi ne wanda ainihin wato Ibn Mardawi ya ruwaito shi. Wani mutum ne manzon Allah ya gan shi yana sallah, sai mutumin sai ya rinka ɗaga idon shi haka yana ɗan kallon wani wuri ɗan tsawon lokaci. Sai manzon Allah sai yake cewa, kuna ganin wannan da gaske yake sallah? Sai suka ce, ya manzan Allah, ai a duk garin nan na Madina ba wanda ya fi wannan sallah. A kun ji fa wannan annabi ya gan shi ya kau da kai ne kawai yana kallon wani wuri. Wannan da gaske ko sallah yake yi? Suka ce ai duk garin Madina ma ba wanda ya kai shi sallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, to wannan kar ma ka saurare shi domin sai ainihin ka hallaka. A nan ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, inna Allah innama arada bi hadhihi al-ummati al-yusr. Ai Allah ya nufi wannan al'umma da sauƙi ne, walam yurid bihim al-usra. Allah bai nufi wannan ainihin al'umma da ƙuntatawa ba. Ma'anar wannan magana shine addinin nan Allah Maɗaukakin sarki ya nufi ya sassauta wa al'umma ne, shi yasa ya kawo shi. Allah da ya nufi tsanantawa sai ya ce a ci gaba da bin addinin Annabi Musa da Isa. Shi kanshi addinin Annabi Isa da ya zo, ya zo da wasu sassauci daga abubuwan da suka faru a cikin dokar Annabi Isa, Annabi Musa. Isa a cikin Alkur'ani ya ce, wa uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum, kuma na zo ne in halatta muku wasu abubuwa da aka haramta muku. To da wannan ne malamai suka ce haƙiƙanin al'amari a cikin wannan addinin namu, duk abin da kaga ya yi tsanani to a bincika, ba shi da asali daga manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam, don dai shi manzo ne na ainihin rahma. Allah ya ce, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai don ka zama ainihin jin kai da tausayi ga ainihin dukkanin halittu. Don haka jama'a ku kiyaye, a cikin wannan addini namu babu tsanani sai dai sassautawa. Amma kamar yadda na ce, ma'aunin sassautawa shine ya yi daidai da abin da shari'a take nema. Dubi shari'a da ta wajabta maka kai sallar la'asar raka'a huɗu, sai kuma ainihin nan da nan sai ta ce in larurar tafiya ta samu ta zama raka'a biyu. Yanzu nan aka ce in za ka yi sallah sai dai ka yi a tsaye, amma kuma tun da ka galabaita, ka tsufa, ba ka iya tsayawa, to za ka iya kafa wani ice ka jingina. Hakan ba za ta yiwu ba, eh to rinka yin ta a zaune. Wannan shine addinin Musulunci, jama'a. Kuma duk wanda zai hukunta addinin Musulunci game da tsanani ko zafi, ya yi adalci tukuna, ya bincika ya samu masana addinin koko ya samu wasu 'yan harbati mati ne waɗanda ya ji hayaniya ne kawai da wani tsurkuki da ko suka samu kansu, sai suka yi wasu maganganu, sai aka ji tsanani a cikin maganganun, sai a je a hukunta addini da haka. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Na'am.
Nan da suka ce ba wanda ya kai shi yawan sallah a Madina.
Na'am. Na'am.
Sai manzo Allah ya ce La tusmi'hu tuhlikahu. Amma na ji ka ce kada ka saurare shi sai ka halaka. Na ɗauka kada a je da shi yawan sallar da yake sai a halakar da shi.
Yana iya ɗauka haka. Wato asalin hadisin ya samu matsalar riwaya ne a cikin ainihin Ibnu Kathir ɗin. Shi yasa har na ji wani ku kama ko yana cewa fatara ahu bi basrihi ko? Shine. Allah ya kiyaye. Na'am. Bismillah. Wa idza sa'alaka ibadi anni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
To Allah Maɗaukakin sarki yana tsakiyar shar'anta ibadar azumi, sai ya shigo da maganar addu'a a tsaka-tsaki domin ta ƙara tabbatar da fassara hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama na nuna cewa mai azumi in yana roƙon Allah, Allah yana amsa. Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni, idan da bayina za su tambaye ka game da ni cewa kusa nake ko kuwa a nesa nake, fa inni qaribun, to ka faɗa musu cewa kusa nake. Ujibu da'watad da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira idan ya kiraye ni. Falyastajibu li, dan haka bayina su amsa mini duk abin da na ce su yi su yi, duk sanda suka buƙace ni su roƙe ni. Wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni, la'allahum yarshudun, domin in suka yi imani da ni za su ainihin wato samu shirya. Wannan aya tana tabbatar mana da kusancin Ubangiji zuwa ga bayin shi. Wannan kusanci ba kusanci ne na zati ba, kusanci ne na ma'iyya. Wato Allah Maɗaukakin sarki yana kusa kuma yana tare da kai, yana sane da duk abin da kake ciki. Wannan shine kusancin. A ƙarƙashin haka sai buɗe maka ƙofar roƙo da addu'a, cewa lallai ka roƙe shi kuma lallai ka amsa mishi abin duk da ya neme ka da yin haka, sannan ka yi imani da shi, za ka tabbata cikin shirya Allah. Imam Ahmad ya ruwaito hadisi daga sahabi Abu Musa al-Ash'ari. Qala Abu Musa ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, faja'alna la nas'adu sharafa wala na'alu sharafa wala nahbitu wadiyan illa rafa'na aswatana bitakbir. Abu Musa ya ce muna tare da manzon Allah mun tafi yaƙi, da inda muka hau wani tudu, da duk inda muka samu wani wuri wanda yake ya ɗaga, da duk wani kwari in muka gangara, sai mun ɗaga muryoyinmu muna Allahu Akbar, Allahu Akbar. Qala fadana minna, sai manzon Allah ya kusace mu. Faƙala sai ya ce ayyuhan nas, ya ku jama'a, irba'u ala anfusikum, ku sassauta wa kawunanku, fa innakum la tad'una asam, wanda kuke kira ba bebe ba ne, wala ghaiban, sannan wanda kuke kira yana nan ba bayi nan ba, innama tad'una sami'an basira, kuna kiran wanda yake ji yake gani ne, don haka babu buƙatar sai kun yi ihu. Innal ladhi tad'una aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi. Manzon Allah ya ce Allah da kuke kira fa ya fi kusanci da ɗaya daga cikin ku fiye da wuyan dabba shi a lokacin da yake kanta. Me kake tunani lokacin da kake zaune a babur ɗinka? Ya kake tunanin kusancinka da tanki na babur? Misalin haka ya kamata ka fahimta kai da kake hawa babur. Misalin mutumin da yake kan jaki ko doki, ka dubi yadda yake da kusanci da wuyan dabbar tashi. To Allah Maɗaukakin sarki ya fi ka kusanci fiye da ainihin wannan wuyan dabba taka. Ya Abdullahi ibn Qais, manzon Allah ya ce ya kai Abdullahi dan Qais, wato Abu Musa al-Ash'ari, ala uallimuka kalimatan min kunuzil janna, Kana son in koyar da kai wata kalma daga cikin taskokin aljanna? Na fata an gane. La haula wala quwwata illa billah. Manzon Allah ya ce la haula wala quwwata illa billah ɗaya ce daga cikin taskokin aljanna. Akhrajahu fi sahihain, Bukhari da Muslim su ne ainihin suka fitar da wannan ainihin hadisi. Wa baqiyatul jama'a bi nahwihi. Wa rawa al-imam Ahmad aidan an Anas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala. Imam Ahmad ya ruwaito manzon Allah ya ce, yaqulu Allah ta'ala ana inda dhanni abdi bi. Ga abin da Allah yake cewa, ina inda bawa na ke tsammani na. Yadda duk kake tsammanin Allah to a haka za ka same shi. Idan kana tsammanin cewa Allah Maɗaukakin sarki zai baka lafiya daga rashinta da kake fama da ita, haka kake kyautatawa Allah zato, to Allah zai baka lafiya. Idan kuma kana ainihin da rashin lafiya sai ka munana wa Allah zato, kana ganin Allah fa ba zai baka sauƙi ba, to ba za ka samu sauƙin ba. Kana fama da talauci sai ka samu yaƙinin cewa Allah zai azurta ka, to Allah zai azurta ka. Kana fama da talauci sai ka natsu cewa Allah ba zai iya azurta ka ba, haka za ka zauna a cikin ainihin talauci. Duk sanda na karanta hadisin nan, ina jiye wa mutanen Najeriya tsoron a kusan komai sun yanke tsammani, don haka suna munana wa Allah zato. Musamman dangina talakawa sun ɗebe tsammani cewa Allah ba zai rufa musu asiri ba, Allah ba zai azurta su ba, Allah ba zai azurta 'ya'yansu ba. Shi yasa duk inda aka ga ɗan talaka da arziki sai a ce ina ya same shi, ba za a taɓa yadda ba. An fahimta? Me yasa? Saboda an riga an yanke shawarar cewa ai ba zai yiwu Allah ya azurta wana ba, to ba zai yiwu Allah ya azurta zurriyar shi ba. Don haka duk inda ɗan talaka ike dole talaka zai zama. A daidai lokacin da kuma waɗannan irin musulmin namu na ƙasar nan sai suka sake wa Allah wani ɗanyen hukunci cewa duk inda suka ga mai wadata to shi kuma ba zai taɓa talaucewa ba. Saboda haka in talaka ya tafi neman ya, to ana da yaƙinin shi talaka ne yanzu, to har ran da rayuwarsa za ta ƙare in an ɗauki 'yar an bashi haka zai ƙare a talaka. Idan mai kuɗi ya zo neman ya sai kaga kowa na tsima yana makyarkyata, saboda ana ganin tunda mai kuɗi ne haka zai doge. Amma kai a matsayinka na ɗan Najeriya ɗin, baka taɓa ganin akasin haka ba? Baka taɓa ganin inda mai kuɗi ya talauce ba? Baka taɓa ganin inda 'ya'yan masu kuɗi suka tsiyace ba? Baka taɓa ganin inda talaka ya waye gari ya zama mai arziki ba? Baka taɓa ganin inda ɗan talaka ya zama mai arziki ba? Don haka kar ka sake ka taɓa munana zato ga Allah. Na'am, munana zato ga Allah ne. Ka ɗauka kai kamar ka ba zai yiwu ka iya kaza ba, kai kamar ka ba zai yiwu ka taɓa samun kaza ba. Wata rana na tafi wani asibiti gaida wani dattijo mara lafiya, sai na haɗu da wasu young graduates, matasa ne, wannan ya gama law, wannan ya gama law, wannan ya gama business admin, wannan ya gama kaza. Wallahi jama'a, cikin minti 5 magana ta haɗa da su, sai na ga suna da wannan tunanin. Sai jikina ya yi sanyi, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har zan buɗe mota ta in shiga, sai na dawo, sai na ce yanzu har da ku kuna tunanin Allah ba zai iya azurta ko ba za ku iya kaza ba. Sai na ce da wannan abin da Allah wa ya fi girma? Sai suka ce Allah. Sai na ce ku yadda cewa Allah zai iya yi. To amma an riga abin an yi indoctrinating talauci, wato ba wai an koya musu tsoron talauci ba, talauci ya zama musu doctrine, cewa aƙida ce kawai. Saboda haka shi talaka ne, dole 'ya'yan shi ma talakawa za su zama, dole kuma kowa ma talaka zai zama. Ba mutane ne ke faɗin haka ba, amma a ɗabi'arsu ake iya ganewa. To ita wannan maganar da kake tunaninta ko tana da alaƙa da aƙida. Shine dama wa ke azurtawa? Allah. Dama wa ke talauta? Allah. To sai ka yanke tsammani saboda wasu abubuwa da ka girma a tsaka-tsakinsu. Ko kun fahimta jama'a? Wallahi jama'a, ku daina munanawa Allah zato.
Ku daina munanawa Allah zato. Ka manta da wannan psychology da ka girma cikin shi. Ka manta da cewa kai ba za ka iya kaza ba. Na gaya muku tarihin al'imamu Ibn Khuwaiz Mandad. Idan ka buɗe tafsirin Qurtubi, za ka yi ta ganin ainihin tafsiran shi, maganganun shi. Qala Ibn Khuwaiz Mandad. Ibn Khuwaiz Mandad yana daga cikin waɗanda yawa Allah kyakkyawan zato, kuma Allah ya kyautata mai kyakkyawan zaton shi, domin shekarar shi 63, shekarun da manzan Allah ya rasu kenan. Ya je aka fara koya mishi ABCD na karatun Arabiya, alifin ba'un ta'un ba'un, alu an baki wauzal bara baguje alu lallan haƙuri alu lamara haƙarami min jaye nu'ara. Da aka ya fara, ya gama babbaƙu, ya farfaru, ya zo ya fara kaza, sai da ya sauke Ƙur'ani ya haddace shi, ya zo ya san sunnan manzan Allah, ya zo ya ƙware a Larabci, ya ƙware a kaza, sai ya zo sai ya rubuta tafsiri. Ko da a shekara 7 Allah ya yi wa Ibnu Khuwaiz Mandad haka, me kake tunanin sanda ya zama malami shekara 70 kenan? Me kake tunani a yanzu idan shekarunka 30, abokanka suka ganka kana karatu, sai aka ce, a wane, me za ka yi? Sai ka ce za ka yi JAMB ne, za ka koma university. Me za a yi maka? Dariya za a yi, dariya za a yi. Akwai wani Bayarabe yana nan a nan Fizar, har yanzu yana da shagon shi jama'a. Yana aiki ne a kamfanin ABG, a kamfanin ABG yake aiki. An turo shi wata ran ya mini aiki a ɗaki, sai ya same ni ina karatun takarduna WAEC. Sai ce, a me za ka yi? Na ce zan rubuta WAEC ne. Ya ce, ba kai secondary ba? Na ce a ai art na yi da commercial, yanzu ina so ne zan yi science saboda ina so in je in karanta medicine. Sai ce, kai din? Na ce eh. Sai ce well, sai ce amma bai taba ganin haka cikin Hausa ba. Sai na ce ina jin zan fara insha Allah. Wannan bai rabe ne, bai wuce shekaru 3 ba mun haɗu da shi haka. Sai ce kamar ya taɓa zuwa ya mana aiki. Na ce ƙwarai da gaske. Na ce ka tuna abin da ka faɗi? Ya ce eh. Sai na ce kaga Allah bai nufi zan karanta kaza ba, amma yanzu ga abin da na karanta. Ya ce ya sha faɗa wa mutane shi ya san mutumin nan kaza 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 kaza. Sai ce amma yana ganin ni ba Bahaushe ba ne. Sai na ce mishi Bahaushe ne ni. Wato ina son in gaskata waccan maganar tawa ne, abin har ya zama mana jiki, har wasu ƙabilu sun san mu da haka. Amma muna na zato ne ga Allah. Yanzu ka duba Abdurrahman ibn Auf az-Zuhri da yake da kyautata zato ga Allah. Ka san cewa ba ɗan cikin garin Makka ba ne? Na'am, ba ƙauye ne. Sai ya shigo garin Makka. Da ya shigo garin Makka sai fara sana'an manja, yana kasawa yana kasawa. Kafin wani lokaci Abdurrahman ya zama me? Ya zama shine hamshakin mai kuɗi a Makka. Ana nan sai ga musulunci ya zo, sai musulunta. Sai ce zai hijira zai tafi Madina. Sai mutanen Makka suka ce baka isa ba, muna nan ka shigo kana ɗan cirani, wannan dukiya cikin mu ka same ta, kana nufin zaka kwashe ta ka tafi? Sai ce me kuke nufi? Sai suka ce a ko dai ka zauna nan ka ci gaba da bin addinin mu, waɗannan kuɗin da ka samu cikin mu dole su ƙare a cikin mu, ko kuma ka zara jikinka mu baka raƙumi ƙwaya ɗaya da kwari da baka, yadda ka shigo ka fita haka. Sai ya ce haka ta yi muku? Sai ya ce sai ce ni ma te muni. Sai ya fita. Yana isa Madina sai manzon Allah ya ce cinikin da kai yayi riba, ka bar musu dukiya ka taho da imani. Sai manzon Allah ya haɗa shi da wani sahabi, ku tafi. Aka je aka bashi mata, sai ya ce na gode, Allah ya albarkaci matarka. Aka bashi rumfar kasuwa, sai ya ce Allah ya sa albarka. Aka bashi jali, aka bashi gona, komai aka bashi. Sai kawai ya ce dulluni ala suq, a nuna min kawai ina kasuwa take. Kaga yana da kyautata zato ga Allah Maɗaukakin sarki. Da ya tafi kasuwar, ka duba, an bashi jali a can ya ƙi karɓe, an bashi rumfar kasuwa ya ƙi karɓe. Yana zuwa kasuwan sai ya tafi 'yan manja, tun da nan ce sana'a shi ta Makka. Sai je ce don Allah a bashi galan guda. Da aka bashi shikenan, sai ya zama creative, sai zama yana da creativity, sai ya kirkiro, sai ya lura su suna sayar da galan galan, ana sayar da jerrycans, ana sayar da drums. Shi kuma sai je ya samu ƙananan kwalabe APC da kwalba kutumbutsa da kwalba kaza. Ha aha, sai gashi yanzu ya kafa wani ɗan shago. Sai zama yanzu shi shagon shi akwai abin da babu a wurin waɗancan manyan masu sai da manja.
To duk wanda aka samu sai a ba yaro ₦20, je ka siyo mana wurin Abdulrahman, je ka kaza, je ka kaza. Kafin kwana 2 sai wasu suka gane sirrin kasuwancin, sai suka shigo irin nashi, shi kuma ya yi ƙarfi, sai jumping, sai koma cikin manyan. Kafin a ce wani lokaci kuma yanzu shine dealer gaba ɗaya da yake supply. Me yasa? Ya kyautata wa Allah zato. To baka zargin cewa wannan irin mummunan zaton shi ya barka a talauci har yanzu? Baka tunanin wannan mummunan zaton shi yasa har yanzu baka haddace Qur'ani ba? Baka tunanin cewa wannan mummunan zaton shi yasa har yanzu kake a gidan haya? Baka tunanin cewa wannan mummunan zaton shi yasa har yanzu ka kasa samun mata? Na'am. Kaga yarinya kana so kai magana da ita, sai ka ce ta ni dan talaka yan ne magana za ta ci ubana. Aha, shikenan, shikenan. Me suka ce? Da rashin kira karen bebe ya bata. Amma kyautata zato ga Allah. Ka tafi ka ce mata, "Assalamu alaikum sister, ya azumi?" It has to start from somewhere. Confidence shine gashi manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama yake cewa inda dukkan bawa na ike, Allah ne ce ana inda zanni abdi bi, duk inda bawa na ke zato na nan nake mishi. Ba Allah yana cewa haka yake ba, a'a, kai a wurinka haka kake zaton shi, to haka yake maka. Kai kana zaton Allah ba zai iya azurta ka ba, kai kana zaton Allah ba zai iya baka lafiya ba, haka kai kake zato. Eh, to shikenan, sai Allah ya baka da wannan tunanin cikin rashin lafiyar. Amma me kake tunani? Allah zai iya azurta ka, Allah zai iya wadata ka, Allah zai iya baka kaza, ka samu ƙarfin zuciya. Shine sai ka ga ka miƙe kayi kazar kazar. A nan ne za ka ga gaskiyar magana annabi da yake cewa idza qamatil qiyama wa fi yadi ahadikum fasila falyaghrisha. Idan ka hangi ga kiyama nan ta tashi, ga shuka za ka je ka dasa, kar ka ji tsoro. Manzon Allah ya ce je ka dasa ta. Kana da yaƙinin kiyama za ta buge ta fa, amma ana son ne ka samu duk abin da kake ka samu tabbas a ciki, wani abu ya daina firgita ka. Saboda haka jama'a, ku daina munana wa Allah zato. Ina baka shawara, idan kana fama da talauci, idan kana fama da gwaurantaka, idan kana fama da damuwar rashin lafiya, ka kyautata wa Allah zato. Ka ga yadda Allah zai ɗaura zuciyarka. Kana ganin kai ba za ka iya kaza ba, sai ka ga kaza ɗin ta faru. Dukkan ku kun karanta tarihin Najeriya, ko da primary school kai ka karanta the history of the Jaja of Opobo daga jihar Rivers yanzu. Jaja of Opobo bawa ne, amma saboda irin yadda yake da confidence a kan kanshi, tunda bai san Allah ba, kafiri ne, psychologically sai da ya waye gari ya defeating makiya, ya zo ya kafa daula. Shine bawa, amma ya zo ya zama shine sarkin garin. Saboda haka ka daina yi wa Allah mummunan zato, musamman dangi na 'ya'yan talakawa. Ka daina tunanin cewa kaza ba zai yiwu ba. Wallahi jama'a, na gaya muku, na ji tausayin waɗannan young graduates. Na ga idan ya zama wannan ya je ya karanta law, amma har yanzu yana da wannan indoctrinated aƙida da tunani da aka zuba a cikin ƙwaƙwalwa. Sai na ce fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba wani abu ba ne fa, wannan asibitin musulmi ne. Sai na duba, sai na ce, o ka dubi bawan Allah nan da ya sadaka wurin nan, Allah ya saka mishi da alheri. Sai yaron sai ce mutum ɗaya? Sai na ce ƙwarai da gaske. Sai na ce ai wanda ya wannan ma a wurin shi ba komai ba ne. To bari ku jin da na sha. Sai na ce kai ma za ka iya yin wannan. Sai ce ina ina. Sai na ga ya mutu tun anan, ina ya gaba ɗaya. Na ce wannan za ka iya bayar da wannan kai ma. Ya ce ina wala a gidan haya muke fa. Na ce in ka so insha Allah ta'ala za ka gina muku gida. Ya ce kai, to wallahi shine har zan tafi, shine sai na dawo. Na ce da Allah da asibitin nan wanne ya fi girma? Ya ce Allah. Na ce to ba za ka roƙi Allah ya baka ba? Kana ganin ko ka roƙa ba zai baka ba saboda kai an yanke ƙauna, talauci shine kan gidanku. So ku daina irin tunanin haka jama'a, wallahi ku daina tunanin haka. Ka kewaye Zaria kaf, duk wani mai kuɗi da ka gani ka bincika, ƙarshen baban shi talaka ne. Ka kewaya ka gani kaf, ka kewaya.
Duk wani professor da ka gani a Jami'ar Ahmadu Bello, ƙarshe za ka samu da ƙyar za ka samu wanda baban shi ya secondary, wani ma ko primary 7 bai ba. Je ka binciki anini nawa baban Obasanjo yake da shi, anini na soja, ha? Ko ɗan doka bai ba. Haka ne? To amma dubi yadda Allah ya mai da shi, ya yi head of state, ya zo ya president, ya tazarce, ya sake tazarce, ya sake cewa zai yi, kuka ce a har yanzu kuma bai fidda rai ba. Har yanzu tsohon nan bai fidda rai ba, yana ganin akwai yadda yana nan yana aiki, yana nan zai dawo, bai fidda rai ba. Confidence. Ga Nelson Mandela, daga ina? Daga prison ya da ya zama mai, ya da ya zama abin da ya zama. So ku daina tunani. Dubi, kana jin wasu maganganu na wani tsohon bakin fata da yake cewa menene menene, na yi mafarki, I have a dream that one day ‘ya'yana za a hukunta su by their content, not by their menene skin. Not wata rana bakin fata ne, jikokin bayi na America, amma ya ce na yi mafarki kuma ina zaton, ina tunanin wata rana ‘ya'yana ba za a hukunta su da fata jikinsu ba, za a hukunta su da yadda suke. Wannan kaset ɗin yana nan, wannan muryar tana nan tun 1940s or thereabout, amma ba a fito da ita ba sai da Obama ya zama shugaban ƙasa. Obama bakin fata ne. An hukunta shi ne da fata jikin shi ya zama shugaban ƙasa? An hukunta shi ne da content ɗin da ke tare da shi. Lawyer ne, yana da digiri na ɗaya, na biyu, na uku, doctorate degree yake da shi akan law. Me kake tunani? In an ce bakin fata ya fito kaza, za ka iya fitowa? Wani lokacin sai su ruguza maka tunani. Yanzu da za a ce za a yi takara, yanzu irin takarar Paparoma da aka yi, ɗan Najeriya ya fito. Yau da za a ce an mai da kujerar limanci ta Makka, ta Ka'aba, ta zama takara, in ka fito yan uwanka ne za su ce, "Kai makan kana hauka ne?" Haka ne. Amma bari ku ji jama'a, daga shekaru 30 da ta wuce, duk limamin da yake limanci a masallacin Annabi ko masallacin Ka'aba, akwai set ɗin shi ɗan Najeriya, akwai classmate ɗin shi ko set ɗin ɗan Najeriya. Kenan duk quality certificate ɗin da yake da shi, akwai ɗan Najeriya da yake da shi. To me yasa? Da me zai fika kenan tunda kun yi karatu wuri guda? To amma sai ka je ka ga abin da ike iya yi, saboda shi mutanen shi na ƙarfafa shi. Kai ba za ka iya yi ba saboda kai mutanenka suna gwasa. Ina, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Ku je ku samu kasusuwanmu da muka yi akan lokaci, eh? Matasa, a cikin kasusuwan nan nake predicting za mu gina makarantar nan. A lokacin nan ko plan babu, nake cewa insha Allah za a yi kaza, za a yi kaza, za a waɗannan the most closest students of mine, waɗanda suka fi kowa kusanci da ni, suka ce, "Ka malam bai san magana da yake wai malam za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza." A lokacin da nake faɗi ba ni da ₦10, wallahi wallahi ba ni da ₦10, wallahi ba ni da ita. Kuma wallahi ban dogara da kowa ba sai Allah. Da na je ne graduating makaranta, na zo na dukufa, sai gashi Allah Maɗaukakin sarki, na ce Allah Maɗaukakin sarki ya kawo, saboda ina da confidence. Shi yasa don Allah ku gyara tunanin 'ya'yan musulmi, ko ma samu nan gaba mu je kumbo Apollo 11. Ku gyara tunanin 'ya'yan musulmi, ko nan gaba a samu wani Bahaushe ya je duniyar wata. Domin duk waɗannan da ke zuwa duniyar wata yanzu ba su wuce shekara 35 zuwa 40 ba. Bill Gates digiri ne da shi? Kore shi ma aka yi a makarantar. In kai ne aka kore ka a makaranta, shikenan sai ka je ka samu baro, shikenan sai ka ci gaba da turawa. Amma shi sai ga oke, ɗan abin da ya samu yaya zai ririta shi, gashi nan ya haifar wa da duniya the greatest revolution, juyin juya halin da ba a taɓa samu ba, sai gashi ya bayyana ta hannun shi.
Ku dubi yaranmu yanzu, 'yan jami'a ba sa iya kirkiro komai. Ku je ku ga cewa a America gashi nan yara ne 'yan secondary suke iya kirkire-kirkiren abubuwa, ana siye dalolin kuɗi. Ga yaranmu nan, yaro zai wuni ya kwana yana kwamfuta yana kaza, sai ka ga ba sa, saboda mai da ka ce za ka yi, malaminka ne sai ya ce maka, "But how can that be possible?" Sai ka ce mishi, "Yeah, it's going to be possible." Sai ya ce, "No, please, I don't want you to run me into any trouble, please. Kada ka saka ni a wani rikici, ni ba zan iya ba, please. Ka ɗauki abin da muka saba kawai." Na haka kullum thesis ɗinmu da dissertations ɗinmu galibi maimaitawa ake ta yi. Wannan ya kwafo na wannan, ya kwafo na wannan, ya kwafo na wannan, ya kwafo na, ai fifififi, shikenan, sai zama shikenan ashabu theory ne. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Don haka jama'a, kowa ya natsu cewa Allah Maɗaukakin sarki zai iya mishi duk abin da ba a tunani. Warawa aidan an Abi Huraira, har wa Imamu Ahmad ya sake ruwaitowa daga Abu Huraira, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya qulu, ya ji manzon Allah yana cewa, qala Allah, Allah ya ce, ana ma abdi ma zakarani, ina tare da bawana matuƙar ya ambace ni, ina tare da bawana matuƙar ya ambace ni, wata harrakat bi shafatahu, sannan kuma matuƙar ainihin wato labban shi sun motsa saboda ni. Nan kuma yana fara kawo maka ne inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa mi ujibu da'awata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ina fata an gane. Duk lokacin da ka ambaci Allah Maɗaukakin sarki, leɓenka ya motsa da sunan Allah Maɗaukakin sarki, Allah Maɗaukakin sarki yana ainihin tare da kai. Sai malam ya ce, qultu hadha ka qawlihi ta'ala inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Allah yana tare da masu tsoron Allah waɗanda suke kyautatawa Allah. Wa ka qawlihi ta'ala li Musa wa Harun alaihim assalam, innani ma'akuma asma'u wa ara. Allah ya ce wa Annabi Musa da Haruna, ina tare da ku, ina jin abin da kuke yi kuma ina ganin abin da kuke yi. Wal muradu min hadha, abin da ake nufi da waɗannan bayanai waɗanda suka zo a ƙarƙashin wannan aya, annahu ta'ala yujibu du'a da'in, Allah yana amsa duk wata addu'a da duk wani kira da aka yi mishi. Wala yushghiluhu anhu shay'un, babu abin da yake shagaltar da Allah ya zama Allah baya jinka. Bal huwa sami'u du'a, Allah mai jin addu'a ne. Wa fihi targhibun fi du'a. Tunda Allah ya ce yana jin addu'a, kaga ana kwadaitar da kai kenan kai me ka roƙa. Yana daga cikin abin da suka kashe muku a nan ƙasar. A daidai lokacin da aka samu wasu suka wuce wuri game da addu'a, wasu kuma da suka zo gaba ɗaya sai suka kwashe wa addu'a kima. Saboda haka sai aka waye gari wasu sai suka yi sassauci game da addu'a. Ita kanta addu'a ibada ce. Haka ya zo a cikin hadisi sahihi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a huwal ibada, addu'a ita ce ibada. Idan ka fahimci wannan, addu'a na ɗaya daga cikin hanyoyin da ake yaye wa mutane bala'i da bakin ciki. Addu'a na daga cikin hanyoyin samun sauƙi. Amman yujibul mutarra idza da'ahu. Ka shiga halin kunci, ka shiga halin kunci da tsanani kowane iri, rashin lafiya, talauci, damuwa. Allah ya ce yanzu nan Allah da yake amsa wanda ya shiga halin kunci, wa yakshifu su, ya yaye duk wani mummunan hali, wa yaj'alukum khulafa al-ard, ya sanya ku kune jagorori a bayan ƙasa. A ilahun ma Allah, akwai wani Allah? Babu. Yanzu wannan ayar tana nuna maka duk kuncin da ka shiga ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki. Amma ka san abin da ya fi kunci bala'i? Shine ka shiga kunci kuma ka ga cewa halin da ka shiga addu'a ma ba za ta yaye shi ba. Da yawa yau akwai waɗanda ke wannan tunanin. Maka ce addu'a sai ce to addu'a kan mun daɗe muna yi, ai yi salati ga annabi, amma mun daɗe muna yi ba abin da ya canza. Shikenan. A tun kafin ya addu'ar ya ɗauka ba za ta yi amfani ba, ba za ta yi ba. Ko kun fahimta jama'a? Ba za ta yi ba. Na taɓa baku wani labari mai ban sha'awa mai ban dariya. Wani mutum ne makwabci na lokacin ina ɗinki a kasuwa, shi kuma yana aski alfa haka. Sai yana zuwa yana ɗaukan buta yana kewayawa wurina, yana ɗan kewaya fitsari haka. Ran nan a gaban shi aka yi rikici, nefa sun zo sun yanke mini wuta saboda na sai mita Ba su kawo mita ba, na zo na nuna takarda, su kuma waɗannan sun ce ba ruwansu da wata takarda, kawai ko mita ko kuma bil. Shikenan sai na ce su hau su yanke, suka hau suka yanke. To dama kafin in jona wa shagon akwai wuta da ta shigo ta cikin gidan, da muna tarayya da mutan gidan. To da na je na sai mita ta sai na datse wayar tana nan. To yau da NEPA suka cire wannan, sai na taka kawai sai na je sai na haɗa, sai wuta ta dawo. Dama akwai kanta ta littafai tun daga sama har ƙasa gefen keken ɗinki na. A gaban Alfa aka yi wancan rikici, ya ga NEPA sun yanke sun tafi da waya. Alfa yanzu ya leƙo haka sai ga wuta. Malam, yaya wuta? Na ce Alfa ya ce baka yadda da Allah ba ne? Ya ce a yadda da Allah. Ya ce na ce to NEPA sun ɗauke wutarsu, Allah ya kawo haske. Na ce waɗannan ƙur'anan Allah zai basu addu'a? Alfa ya ce a. Na ce sai Alfa ya fasa fitsari, wallahi sai ya fasa fitsari. Ya shiga ya duba ya duba ya duba, Alfa sai ya koma, sai je sai ya ɗauko wani babban mutum, ai ga wani mai karama ya bayyana. To kaga mahallin shahid, shi yanzu ya ga inda ta ci ko mutum ya to kafa na ciwo, sai na kama kafar shi, Allahumma rabban nasi azhibil ba'as washfi anta shafi la shifa illa. To kaga akwai background da yake da shi na cewa nan fa an yi addu'a karbuwa take. Ana yi kawai shikenan sai ta sai ce ya ji ya warke. To kaga ashe kawai na kama wannan ne don ka gane abin yana da alaka da ya ka aƙidance a rai. Zai yiwu, zai yiwu, Allah zai yi. Wani makaho ne ya zo wurin Annabi ya ce, ya manzon Allah, kai mana addu'a Allah ya buɗan idona. Manzon Allah ya ce tashi kai alwala. Ya tashi alwala, tashi kai sallah raka biyu yayi. Sai manzon Allah ya ce Allah ka buɗe mishi idon shi. Sai ce to daga hannu ka roki Allah ya karɓi addu'ata. Shikenan sai ainihin addu'a, yana addu'a makaho sai idon shi ya buɗe. Jama'a, addu'a tana da ƙarfi, addu'a tana biyan buƙata, ku rinka roƙon Allah. Amma kuma in za ka roƙi Allah, ka roƙe shi cikin yaƙini. Kamar yadda na ce yanzu mutane sun riga sun lalace, suna ganin ko sun yi addu'a ma ba za ta yi magani ba. Saboda haka ko mutum ya ce to addu'a ya to algatu malam ayi addu'a, amma dai addu'a an daɗe ana yi, wallahi da dai da wasu abubuwa ne da su aka yi, amma addu'a an daɗe ana yi. Ai shikenan ya lalata maganar, an daɗe ana yi ba ta yi ba, don haka yanzu ma ko an yi ba za ta yi ba, haka yake nufi. Jama'a ku rinka addu'a. Yanzu cikin watan azumi ka je ka yi sallar dare, ka ɗaga hannu, ka karanta Qur'ani, ka yi salati, faɗa wa Allah matsalar ka kai tsaye. In za a gaya wa Allah ba a kwana. In ka je wurin Alhaji ne kana son kuɗin sadaki, wallahi wata yarinya ce ta makale tana so na, to shine dai dama kuma gashi dama babana ba da rai, shine dai nake son Alhaji ya taimaka. A wannan kai da alhajin birni ne. In ka tsaya gaban Allah sai ka ce Allah ka bani kuɗi. Haka Allah bani kuɗi, Allah ka bani mata, Allah ka abin da kake so shi zaka faɗa wa Allah. Ko kun fahimta jama'a? So amma sai ka samu yaƙini, sai ka samu yaƙini. Don haka manzon Allah ya kwaɗaitar da sahabbai game da addu'a ƙwarai da gaske. Don haka musulmi ku rinka addu'a, ku rinka sa matanku su ne muku addu'a, ku rinka sa 'ya'yanku su ne muku addu'a, ku rinka sa malamai da sauran bayan Allah su ne muku addu'a. Kai kanka ka rinka wa kanka addu'a. Jiya mun ji hadisi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya ce wa sahabbai, cikin ku wanda di ya je ya haɗu da ƙabilar Ƙarnawa a cikin ƙasar Sham, ya nemi wani mai suna Uwais ibn Amir al-Qarni. In ka haɗu da shi, daga cikin alamomin da za ka gane shi cewa mahaifiyar shi ce take da rai a lokacin, mahaifin shi ya rasu, sannan yana da mele, yana da tabo kamar inda wuta ta taɓa shi haka. Umar shi ne wanda ya fara gano shi. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sahihi Muslim. Da ya haɗu da su, cikin ku ina ƙabilar Ƙarnawa? Suka ce ga cikin ku akwai Uwais. Kaga ba sahabi ba ne, Annabi bai gan shi ba, shi ma bai taɓa ganin Annabi, amma cikin karatun da Allah ya wa Annabi ya gani a cikin karatu. Annabi ya faɗa wa sahabbai, sahabbai su suka ga fassarar karatun, su suka ga fashin bakin. Kai ne Uwais dan Amir, kana da kaza, kana da kaza, eh to manzon Allah ya ce mun haɗu da kai, kai mana addu'a, yi mini addu'a. Ka duba kenan yanzu ko kai babban malami ne, in ka haɗu da wani zaka iya sa ya maka addu'a. To kaga akasin haka shine a ƙasarmu. Kai ka taɓa ganin malami ya ce wani min addu'a?
To ka gani, to daga nan ne za ku gane in aka daina karatun hadisan manzon Allah za a ɓace daga hanyar da take daidai. A cikin karatun hadisan manzon Allah nan ne ake ganin abubuwan da suke daidai. Kowace larura zuwa wurin manzon Allah suke. Ciwon kafa, ciwon ƙirji, aljani ke damun shi, asiri ke damun shi, talauci yake damun shi, sai ta wurin manzon Allah. Manzon Allah ya min addu'a, manzon Allah ga halin na samu kaina. Saboda haka Ahlus sunna kuraya addu'a irin wadda Qur'ani da sunna suka zo da ita. So kar a ce wai ka je wurin malami amma addu'a sai a ce bid'a ce. A'a, a malamin ya ce to shikenan kai ka samu wani abinci ka dafa, a samu wasu raguna ko dabbobi a yanka a roƙi Allah. Ba tsafi ba ne wannan, sai in malamin matsafi ne. Amma daidai ne a yanka dabba a yi tawassuli, ya Allah saboda jinin kazan nan da na zubar Allah ka biya min buƙata. Yanzu kana tawassuli, kana neman Allah ya biya ma buƙata saboda qurbani, saboda sadaka da kai. To ya Allah saboda abinci kaza da na dafa musulmi suka ci suka sha ruwa, Allah ka ji kan iyayena da kakannina. Duk wannan daidai ne. Duk wanda ya ce bid'a ce, ka ce magana shi ce bid'a. Bai yiwa musulmi su zauna babu addu'a. A raba ku da 'yan tsubbu kuma a ce ba za ku yi addu'a ba. A raba ku da 'yan tsubbu kuma a ce ba za ku tafi ga malaman sunna ba. Saboda haka malaman Ahlus sunna ku rinka wa musulmi addu'a. Kar ku yi bid'a, kar ku yi ƙarya. Kuma ya halatta a sai kaza a yanka. Wa za a yankawa? Allah. A dafa kaza a ci saboda wa? Saboda Allah. A sai ruwa, ka je gidan fiyo wata ka ce kai nawa kuke leda fiyo wata? Su ce maka naira 70. Sai ka kawo naira 7,000 sai ka bayar. Kaga leda nawa kenan? 100. Sai ka je ka samu wani mai fridge sai ka ce kai kuma a nawa nawa za ka sa mana wannan ruwan sanyi? Gashi kaza. Sai ka je ka samu wani mai baro ko mai kaza ka ce in lokacin shan ruwa ya bi kai ta bi kana rabawa mutane, ka ce suna sha su ta mana addu'a. Daidai ne, ba bid'a ba ce. Amma bai yi wa jama'a a yi wa mutane cikin da babu uba. An raba mutane da 'yan tsubbu da bokaye, kuma musulmi ba a ɗora su zuwa ga addu'a da makala su cewa su je wurin malaman sunna, su je wurin bayan Allah na gari, su je wuri kaza da wuri kaza a yi musu addu'a ta sunna. Jama'a kun fahimta? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Shine malam yake cewa wannan karatu yana nuna mana cewa ana kwaɗaitar da musulmi dangane da addu'a. Wa annahu ta'ala la yudayyi'u ladaihi, wa annahu la yudayyi'u ladaihi, la yadhi'u ladaihi. Kuma Allah yana nuna cewa addu'a ba ta wulaƙanta a gaban shi, addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Haka Bahaushe ya ce ko? To karatun ka daidai ne Bahaushe. Kama rawal Imamu Ahmad, kamar yadda Imamu Ahmad ya ruwaito ainihin hadisi, ya ce haddathana Yazidu haddathana rajulun annahu sami'a Aba Uthmana wa huwa an-Nahdi yuhaddithu an Sulaiman an Salman al-Farisi an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama annahu qala, manzon Allah ya ce inna Allah ta'ala la yastahi an yabsuta al-abdu ilayhi yadayhi yas'aluhu fiha khairan fayaruddahuma kha'ibatayn. Allah Maɗaukakin sarki yana jin kunya a ce wani bawan shi ya ɗaga hannu yana roƙon shi hannaye bibiyu yana neman Allah alheri. To Allah yana ganin cewa abin kunya ne ya dawo da bawan nan hannayen nashi babu komai a ciki. Wannan hadisi mafi ƙarancin halin da yake ciki shine hadisi ne Hassan. Abu Dauda da Tirmidhi da Ibn Majah sun ruwaito shi. Tirmidhi da kanshi ya ce hadisin ainihin kyakkyawa ne. Imam Ahmad ya ruwaito daga sahabi Abu Sa'id al-Khudri, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, ya ce annan nabiya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, manzon Allah ya ce ma min muslimin yad'u Allah azza wa jalla bi da'watin, babu wani musulmi da zai roƙi Allah akan wata buƙata laisa fiha ismun, a cikin wannan addu'a babu sabon Allah, wala qati'ati rahimin, sannan babu yanke zumunci, illa a'tahu Allah biha ihda thalath khisal. Duk addu'ar da ka roƙi Allah in dai babu sharri a ciki. Amma in kana addu'a Allah ka sauka da wani bala'i, to Allah ba zai karɓa ba, ƙarya kake yi. Kana addu'a ya Allah kada wane ya kai labari, Allah ba zai karɓa ba. Ya Allah, Allah ka ana so ka roƙi alheri ne. To kaga wani abu da mutane suka kasa ganewa, shi Allah baka buƙatar in zai azurta ka sai ya talauta wani.
So kar ka je gaban Allah kana cewa Allah ka talauta ne ni kuma ka azurta ni. Allah ba zai karɓa addu'ar ka ba. Bai buƙata. Allah taskar shi ta kai wadatar da zai ba kowa. To amma in ya zama kai mahassadi ne, to kai kana ganin kowa na da shi, to kai ba za ka yadda ka ce kai kuma kana da shi ba. To wannan sharri kuma ya gama karewa a kanka. To duk musulmin da ya roƙi Allah ba sharri, ba keta, ba yanke zumunci, ba wani abin nan sharri a ciki, to ɗayan abubuwa guda uku za su faru. Na ɗaya, imma an yu'ajjila lahu da'watahu, ko dai Allah ya gaggauta mishi addu'an nan tashi a karɓa, wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, ko kuma Allah zai aje mishi ita wannan buƙatar tashi ya biya mai ita ranar lahira, wa imma an yusrifa anhu min as-su'i mithlaha, ko kuma Allah ya kawar mai da wani sharri da gwargwadon girman sharrin. Allah Maɗaukakin sarki ya kawan mishi da gwargwadon girman sharrin da ya kai girman abin da yake roƙo. Kana roƙon Allah ya baka aljanna, Allah ya baka aljanna, Allah ya baka aljanna. Kana roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya baka sarauta kaza, Allah ya baka ‘ya'ya kaza, Allah ya baka ‘ya'ya kaza. Sai Allah Maɗaukakin sarki sai ka ga wannan buƙatar a nan bata biya ba, karka ce bata karɓu ba. Mewa an aje maka ne sai lahira. Mewa wannan abin da kake roƙo na muƙami, mewa Allah zai kai ka ne naɗa ka ka zama hakimin aljanna. Kai ko kana nan kana ta roƙon Allah ya sa ka zama hakimin birni. To kaji birnin da aka ɗauke shi aka saka shi cikin aljanna ya zama me? Ya zama ƙauye. To kana roƙon Allah ya naɗa ka ka zama hakimin birni, hakimin birni, sai ka ji Allah Maɗaukakin sarki bai baka ba. Ranar lahira sai ka ji Allah Maɗaukakin sarki ya baka aljanna. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, a inda zaka ga ni'ima da babban mulki wanda ya fi na duniya. Da sahabbai suka ji wannan karatu ya musu daɗi, ƙalu sai suka ce idan naksur, ta ya manzan Allah za mu ƙara addu'a mai yawa kenan, za mu zage fa ya manzan Allah. Ƙala sai manzan Allah ya ce Allahu aksar, ai Allah ya fi buƙatar taku yawa. Kun ji abin da nake gaya waɗancan yaran. Ko ya ɗaga gini ne kankame man ginin asibiti, sai ga cewa tab shi yanzu ina zai iya ba da wannan, su da suke gidan haya ma. Shi na ce amma da Allah da ginin wanne ya fi girma? Shi ne waɗannan sahabbai suke cewa to za mu yawaita addu'a. Sai kuma manzon Allah ya ce ai Allah abin da ke wurin shi ya fi addu'ar taku yawa, na haka ku yi ta roƙo ba za ku iya ƙure shi ba. Saboda haka jama'a ai ta addu'a. Warawa Abdullahi ibn Ahmad an Ubadata ibn Samit anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, Ubadat dan Samit ya ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya ce ma ala zaharil ardi min rajulin muslimin yad'u Allah azza wa jalla bi da'watin illa atahu Allah iyyaha aw kaffa anhu min as-su'i mithlaha. A duniyan nan kaf babu wani musulmi da zai roƙi Allah sai Allah ya bashi biyan buƙatar shi, ko kuma Allah ya yaye mishi wani sharri wanda ya daidai da abin da yake roƙon Allah ya bashi, amma da sharaɗi malam yad'u bi ithmin aw qati'ati rahimin, matuƙar bai roƙi Allah wani abu ne wanda yake saɓon Allah ko kuma yanke zumunci ba. Wannan hadisi Tirmidhi ne ainihin ya ruwaito shi. A cikin riwayar da al-Imam Malik yayo daga Muwatta daga sahabi Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce yustajabu li ahadikum ma lam ya'jil, matuƙar ɗayan ku bai sa gaggawa da ci da zuci ba da gauƙa, to za a amsa mishi addu'ar shi. Ya ƙulu in har ya ce da autu falam yustajab li, ai na yi ta addu'a ba amsa mun ba. To faɗin haka da kai ko to ya nuna ka ci da zuci kenan, to ko ka ci gaba da addu'a kuma ba za a ansa ba, ka ci da zuci. An fahimta wannan hadisi banda Muwatta Imam Malik ma ya banda Imam Malik, Imam Bukhari da Muslim ma sun ainihin ruwaito wannan hadisi. Malam yake cewa a cikin riwayar wannan hadisi ta Bukhari sai aka ji manzon Allah ya ce wa asabahul janna. In dai har ka roki Allah abin da ka roƙa babu sharri a ciki, to ko da Allah Maɗaukakin sarki bai baka wannan abin ba, Allah zai kawar maka da sharri, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki zai baka lada na aljanna. Warawa Muslimun, har wayo Muslim ya ruwaito an Abi Huraira, daga Abu Huraira Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, anin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama annahu qala, Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce la yazalu Yustajabu lil abdi ma lam yad'u bi ithmin aw qati'ati rahimin ma lam yasta'jil. Manzon Allah ya ce duk sanda bawa ya roki Allah za a amsa mishi, matuƙar dai bai roki saba wa Allah ba, bai kuma yanke zumunci ba, sannan kuma da sharaɗin bai ci da zuci ba. Kila ya Rasulallah, mal isti'jal? Aka tambayi manzon Allah mecece ci da zuci, mecece gaggawa? Qala, annabi ya ce, yaqulu qad da'awtu wa qad da'awtu falam ara yustajabu li. Na roƙa, na roƙa, na ga dai ba za a amsa mini ba. Shikenan fayastahsiru inda zalika, shikenan sai asara ta same shi da kare zuci, waya da'u du'a, sai daina addu'ar. Ina jin kuka dubi halin musulmin Najeriya da yawa irin haka ne. Ina mai jin kunyar wannan magana in ce ina ganin kamar Kiristoci sun fi musulmi addu'a. A cikin aƙidarsu sun fi musulmi addu'a, saboda shi Kirista an jingina mishi ya matsa da addu'a. Mu kuma mutanen mu fa sai ga ko addu'a ga ce za a yi, saboda mutane suna ganin a ce to shi kenan, sallah sallah, sa tashi a tafi shi kenan. Na fata an gane jama'a. Ka duba mutum ya tafi aikin hajji jama'a, ga shi ga Ka'aba, ga shagunan sai da bulawus, sai je tun daga fitowa sallar isha yana shagunan sai da bulawus har ƙarfe 3 na asuba. In ka ce mishi kai ka je kai ta ɗawafi, kai ta gaya wa Allah bukatunka, Allah ai kwa roƙa mana a saka mu cikin addu'a. Ka ji ɗan duniya, shi ya tafi can duniya, wai ku ku tafi ku roƙa mishi. Ko kun fahimta jama'a? Sannan kun san wani abu? A jahiliya idan matsala ta samu mutum daga garinsu sai ya ƙullo guziri ya zo ya durƙusa gaban Ka'aba ya faɗa Allah buƙatar shi ya koma. Tun a jahiliya sun san akwai sirri a wannan wurin. Amma sai ga musulmi ya samu kujerar aikin hajji ya je umara, sai ga gasu nan ana nuno su a gaban Darut Tauhidi suna ta hirar siyasa, suna ta hirar duniya. Idan ka tsaya sai a ce addini mai sauƙi ne, addini mai sauƙi ne, ka ba a hankali. Shi fa bai yi koda a hankalin ba. Saboda haka jama'a ku rinka addu'a, ku ji waɗannan maganganu fa yau da muke ta karantawa. Sannan mala ya ce warawa Ahmadu aidha an Abdullahi ibn Amr anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala alqulubu aw'iyatun wa ba'daha aw'a min ba'd, fa idza sa'altumullaha ayyuha an-nas fas'aluhu wa antum muqinuna bil ijaba fa innahu la yastajibu li'abdin da'ahu an dhahri qalbin ghafil. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin wannan hadisi yake cewa zukatan 'yan adam to jakunkuna ne waɗanda ke iya riƙe abubuwa, wasu zukatan sun fi wasu iya riƙewa. Na haka duk sanda za ku roƙi Allah, ku roƙi Allah cikin tabbacin cewa zai amsa muku, domin Allah baya amsa wa bawa sai ya roƙi Allah da zuciya wadda take ba gafalalliya ba. Mana duk bawan da ya roƙi Allah da zuciyar da ta zama gafalalliya, ita ce me? Kana addu'ar zuciyarka tana wani wuri, kana addu'ar zuciyarka tana riya maka cewa ka ma san dai ba za ta yi aiki ba addu'ar. Na kawo muku labari a nan bara, musulmi ne a ƙasar Ingila, bature, in other words musulunta yi, amma musuluncin nashi da ya musulunta a ɗan lokaci ya ainihin samu yaƙini akan addinin nashi na musulunci. To menene ya faru? Wannan musulmi sai yashi ba ta da lafiya, sai ainihin aka ce to za a yi mata aiki, amma fa su suna kyautata zaton cewa ko suna da marinjayin zato na cewa 'yar mutuwa za ta yi. Don haka ya sa hannu, idan 'yar ta mutu to gaskiya su ba su da wani nauyi a kai. Ya ce ya yadda. Musulmi ne bature, da ya zo zai sa hannu mai rubuta sai ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Wannan kalmar zikiri ce, wannan kalmar addu'a ce kuma mai ƙarfi. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Sai ya sa hannu. Da suka tashi ba aiki za su yi mata ba, sun gaji ne su kansu. Sai suka je sai suka sa guba, sai suka je suka yi mata allura ta guba cewa ta mutu ta huta, su ma su huta. An yi mata allura, bayan 'yan mintuna kawai sai ta buɗe idanta, sai ta tashi zaune, shikenan ta warke. Ku duba Ƙarfin hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Koma cikin Alƙur'ani ka gani. Kafiran duniya ne suka haɗu suka kewaye Annabi da sahabbai a cikin garin Madina. Munafukai suka ce musu, innan nasa qad jama'u lakum, mutanen duniya fa sun tara kayan yaƙi za su yaƙe ku, fakhshawhu, ku ji tsoro ku tarwatse. Faqalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Me Allah ya ce? Fanqalabu bi ni'matin min Allah lam yamsashum su wattaba'u Ridwan Allah. Sai suka waye gari cikin nasara Allah, ba wani sharri da ya same su. Ka zauna a daren nan ka yi hasbi Allahu wa ni'mal wakil kafa 10 za ka yi, kafa 5 za ka yi, kakka kayyade wa kanka. Yana daga abin da zai wahalar da kai, lissafi ya ta rikice maka ka dawo baya. A zauna ka yi gwargwadon yadda ya kama. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. In ka ji ka gaji sai ka ɗaga hannu sai ka yi salati, sai ka ce ya Allah, dan girman hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Allah ka yaye min halin da na samu kaina, Allah ka biya min buƙata. Ka ta karkare, ka ta kwarkwashe, ka karanta suratu Maryam, ka ji bawan Allah Zakariya lokacin da ya tashi roƙon Allah, ya roƙi Allah ne da kalmomi na tawali'u. Kana gaban Allah ne ka faɗa, ka faɗi buƙatarka. Sannan ka fita an yi sallah asuba, sai ka ce liman, e jiya na yi wata addu'a, don girman Allah liman ka taya na addu'a, Allah ya karɓa min addu'an nan. Haka a taro nan, a taro nan, sai ka ga Allah ya buɗe maka. Jama'a, na gaya muku da musulminmu suka samu kansu a irin wannan hali, waɗancan aje wurinsu to sai sun zama outdated. Ha? Mutum yana kasuwanci yana zuwa Japan, yana kasuwanci yana zuwa America, yana zuwa da motoci, yana kasuwanci yana zuwa kaza, sai je samu malami alfa algafata malam aiman addu'a, sai ce sallu ala nabi, sai kaga sallallahu alaihi wasallam, sai ji ba a ce komai ba, ko ya ce shikenan je ka. Sai suka zama discouraged, discouraged. Sai musulmi sai tafi coci. Eh, musulmi sai tafi coci a yi mishi addu'a. Ku je abin da yake faruwa kenan a kudancin ƙasar nan, sai ya tafi a yi mishi addu'a. Saboda me? In ya je gaban pastor sai a ce yayi kneel down, ya cire hular shi. To kaga akwai aiki kenan. A sa wata lasifika mai ƙarfi sai a ce hallelujah, sai ga an tokari kanshi, sai ji an girgiza shi haka, ta sai ɗauka akwai aiki fa. Sai ji ana cewa God in heaven, God kaza, su kuma suna amen. Wasu 'yan mata suna nan suna rawa suna haka suna to. Yan musulmi sai suka yi ta tafiya nan. Kun ga matsala ta faru. Saboda abin yana da psychology, kamar yadda ka ji na ce yana sai ka gina wa mutum yaƙini. Ku karanta littafin At-Tibb Nabawi, sai ka gina zuciyar shi tukuna cewa addu'a kake so, e zauna yi salati ga Annabi, Allahumma salli ala Muhammad, sai a daga hannu, karanta Fatiha da Alam Nashara kafa uku, ba bid'a ba ne. Karanta qul huwallahu kafa biyar, karanta kaza, ce ya Allah madaukakin sarki, ga Alhaji wane ya zo da buƙata, kayan shi da aka riƙe a waf, Allah ka sa a sake su. Sai ka ji Alhaji ya ce amin, Allah ka sa a saki kayan nan, amin. Wallahi ba hana haka ba. Ta ma sai ka zo kai wani ya ji kaya, wallahi alhajin ya tafi coci zai tafi, wallahi coci zai tafi. Ko kun fahimta jama'a? Na gaya muku Shehun Borno bai da lafiya, aka je a gayyato Kiristoci, aka je a gayyato limaman mu, Allah ya saka musu da alheri. Suka to haka, wani ma ya sa riga shuɗiya, wando kore, haka ne suka to, suka zo suka zauna kawai. Sai aka ce sun aka ce su koma can, sai aka ce Kiristoci su shigo. Kiristoci suka shigo suka yi mounting lasifika tukuna a cikin fadar fa. Ga sunan sun yi ado sun sa turare. Da wani ya riƙe microphone ya ce hallelujah, sai Shehu ya buɗe ido. Sai fada suka fara cewa a'a anya tsoro ya ji ƙarar lasifika ne, amma dai akwai siyasa a cikin abin. Can kafin wani abu kawai sai pastor ya ce Shehu ya miƙe, sai Shehu ya miƙe, shikenan. Sai aka ga to yaya ne abin nan namu mun yi, to ana so a faɗi amma dai ana ɗan jin kunya, sai dai aka yi shiru. To duk abin da ya faru sai Shehu ya ce a kira Kiristoci su ma su zo su. To kaga matsala ta faru, matsala ta faru. Saboda haka musulmi ku natsu.
Idan mutum ya zo ya ce ala gafata malam, custom sun riƙe mini kaya, a taya na addu'a, sai ka ce zauna. An fahimta jama'a? Sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka karanto wata sura ta Qur'ani, ka ce salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu juya mu fuskanci alƙibla, a ɗaga hannu a ce ya Allah dan girman Alƙur'ani, ya Allah dan darajar salatin da muka yi wa manzan Allah, kayan da suka riƙe wa Alhaji wane, ya Allah ka kubutan mishi da su, Allah ka cire mishi dukiyar shi, Allah ka te shikenan sai ga ya samu ƙarfi, ya samu ƙarfi jama'a. So ku rinka fahimta sunna ita ce take daidaita al'amura. Amma gaskiya saboda Allah muna jin kunya a ce gamu da Ƙur'ani, gamu da hadisi jama'a, amma kuma a ce wasu suna cin mu kasuwa. Ba ka ga abin da manzon Allah ya ka karanta tarihin shi game da me? Game da ainihin sallar roƙon ruwa. Ranar Juma'a annabi yana kan mimbari yana limanci, sai wani bakauye ya shigo a guje ya ce ya manzon Allah, hanyoyin arziki sun tsaya, jali ya karye, gidaje sun rushe, duk matsaloli komi ya tsaya. Manzon Allah yana dubawa kawai shikenan sai ya ɗaga hannu sai ce Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyib, Allah ka saukar da ruwa mai albarka, Allah ka saukar. Sahabbai duk aka ɗaga hannu ana amin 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 amin. Shikenan ana sai ce mun rantse da Allah sanda balaraban nan ya shigo rana ɗoɗar, ya ce amma muna sauke hannu sai muka ji dararararam hadari ya taso. Ya ce aka fara ruwa, sai da aka kwana 7 aka sake zuwa sallar Juma'a a ruwa. Ana ce sai ga balaraban nan ko wani a guje ya ce ya manzan Allah, gidaje sun rushe, so ɗakuna na zuba, ka roki Allah, Allah ya tsaye da ruwa. Sai manzan Allah ya ɗaga hannu, ya gan aka biye wannan aka ce Allah ya tsaye da ruwa, matsala ta faru. Sai manzan Allah ya ce Allahumma hawalaina wala alaina, Allah akai gefen mu, mu ya ishe mu, Allahumma alal akami, akai tuddai, wal zirabi wal audiya. Kaga manzan Allah da hikima, haka ake yi. Saboda haka addu'ar wani lokacin kuka tara su za a yi shikenan sai a ce to a ɗaga hannu jama'a, ya Allah ka yaye mana halin da muke ciki, ya Allah kana ga a sallah azhar da la'asar, sallah azhar da la'asar a ɓoye ake karatu, amma da aka je aka kama manzan Allah wasu sojoji, da ya ɗago daga ruku'u kawai sai aka je yana Allahumma anjil walid ibn al-walid, a sarari yana Allah ka kwato mana wane da wane, Allah wane da wane, Allah wane da wane. So kar ku ce bid'a ce, ku je ku karanta ku ga irin yadda manzon Allah salon addu'a shi take. Ku rinka yi wa musulmi. Sannan musulmi ya zo da buƙata jama'a, kana ce eh to mun tashi karatu za a yi maka addu'a, a fara yi tun daga nan. Sannan Alhaji to ka je ka dafa abinci ka ciyar da miskinai. Saboda akwai abubuwan da suka ginu a kwakwalwar shi, to Allah zai mai wannan abin ne kuma kyauta, shi abin da yake gani sai ya dan ba da wani abu, bai san cewa ba Allah zai ba ba, amma Allah yana so a kyautata ne. To sai ku sa shi ya je kyautata din, a ce je ka samu makwabtanka, je ka samu talakawa, je ka samu bayin Allah, je ka kyautata musu, a ci gaba da addu'a kuma. So musulmi ku rinka yin addu'a, 'yan kasuwa ku rinka yin addu'a. An zo an ce za a rushe muku kasuwa, za a yi kaza, za a yi kaza, sai ku roƙi Allah. Na gaya muku jama'a, a Makka tun 2008 ake sa rai, za ake sa rana za a rushe wasu gidaje, za a rushe wasu gidaje, har kuɗi suke haɗa wai suna turowa nan Najeriya a yi musu addu'a. Aƙalla ko da bana aka rushe gidajen daga 2008 zuwa yanzu shekara 5, in gidan lokacin ka gina ai ka fanshe. To addu'a ba ta yi aiki ba? Addu'a ta yi aiki. Je ka samu musulmi kwanaki da Tinubu ne ko wane ne gwamnan Fashola, gwamnan Lagos ya fito ya ce za a rushe wata kasuwa. Addu'a suka yi, suka yi ta roƙon Allah, matsalar ta kwanta yanzu. Nan kasuwar Sabon Gari wani tsohon gwamna ya taso ya ce za a rushe ta. Duk muka gama maganganunmu a jarida muka ce musu amma kuma ku koma ku roƙi Allah. Ana roƙon Allah, gashi nan Allah ya taushe magana. Haka roƙon Allah ake jama'a. Amma ka a ce to wannan kan bala'i kuma sai dai Allah ya kiyaye, in sun rushe kasuwar ma koma garinmu. A in ka koma garin naku gaba za ka sake yi can, kuma ka tsaya kawai kai wadda take tafi daidai tun farko. Malam ya ce wa fi zikrihi ta'ala hadhihi al-aya al-ba'itha ala du'a, da kaji Allah ya ambaci wannan addu'a da take wannan aya wadda take yunkurar da musulmi akan addu'a ko mutakhallilatan baina ahkami siyam. Jama'a kuna ji?
Ayar sai Allah ya faɗe ta a tsakankanin ayoyin azumi. Shi yasa kuka ji yau ban yi magana hukunce hukuncen azumi ba kaf. Jiya mun ɗan taɓa maganganun. Akwai ayoyi waɗanda nan gaba za su zo su ci gaba da magana azumi. Kenan yanzu Allah ya yi magana azumi, sai kuma ya tsaya sai ya magana addu'a, sannan zai zo ya ci gaba da magana azumi. To wacce hikima ce ta sa Allah ya haka? Sai malam ya ce irshadun ila lijtihadi fi du'a'i inda ikmalil idda. Wannan ana shiryar da kai ne domin in ka cika adadin azuminka na wuni ne, in ka cika adadin azuminka na shekara ne, adadin azuminka na ainihin wato wata ne, sai ka ainihin yi ƙwazo wajen addu'a. Bal wa inda kulli fitrin, mala ya ce kai ba ma in azumi ya cika ƙarshen shi ba, duk sanda ka sha ruwa ka yi addu'a. Kama rawa hu al-imamu Abu Dawud at-Tayalisi an Abdullahi ibn Amr qala, Abdullahi dan Amr sahabi ne, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yaqul, na ji manzon Allah yana cewa lissa'imi inda fitrihi da'watun mustajaba. Mai azumi in ya sha ruwa to yana da wata dama ta yayi duk addu'ar da ya za a karɓa. Kun ji jama'a? Fakana Abdullahi idza aftara da'a ahlahu wa waladahu wa da'a. Kun ji sahabin da ya ruwaito hadisin, annabi ga abin da ya ce ko? Sahabin idan ya sha ruwa sai ya ce wa matan shi da 'ya'yan shi ku taru, sai a ɗaga hannu sai a addu'a. Ka san dai duk izalata da taka, a za mu ce wannan bid'a ce, wannan sahabi ne ya tara matan shi da 'ya'yan shi sai ya ce to mu yi addu'a. Arrawi adra bima rawa, shi ya ruwaito hadisin daga manzon Allah, manzon Allah ya ce ayi addu'a, sai in ya sha ruwa sai ya tara matan shi da 'ya'yan shi sai ce ku zo mu yi addu'a, sai ayi addu'a. Wannan yana nuna maka wannan ita ce fassara ɗaya daga cikin ma'anonin da hadisin zai ɗauka. Kenan hadisin zai ɗauki wannan ma'anar, kuma zai ɗauki ka tsaya kai kaɗai ka yi addu'a. Don in kuma aka ce dole sai ka tara 'ya'yanka da matanka, to gwauro da tuzuru kaga ba za su ci albarka addu'a ba. A'a, kai gwauro ne, kai tuzuru ne, a'a gidanka nesa ne, yaya ne, ana shan ruwa daga hannu ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya yaye maka, ya biya maka, ya kawo maka, ya sauƙaƙe maka, ya fayyace maka al'amura. وروى ابن ماجه عن عبد الله بن مليكة عن عبد الله بن عمرو قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إن للصائم عند فطره دعوة ما ترد. من زن الله يجي إن للصائم عند فطره دعوة ما ترد. Manzon Allah ya ce mai azumi in ya zo shan ruwa yana da wata dama ta addu'a da in yayi ba za a tura addu'ar ba. Qala Abdullahi ibn Mulaika, Abdullahi ibn Abi Mulaika ya ce sami Ubaidullahi qala Abdullahi ibn Abi Mulaika, Abdullahi ne ya ce sami'tu Abdullahi ibn Amrin ya ƙulu, na ji malamina Abdullahi dan Amr yana cewa idza aftara, idan ya sha ruwa, Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li. Ya Allah, ina roƙonka da rahamaka wadda ta yalwaci komai, Allah ka gafarta mun. Kun ji daga cikin addu'o'in da yake yi shi wanda ya ruwaito hadisin. Wa fi Musnad al-Imam Ahmad wa Sunan at-Tirmidhi wan Nasa'i wa Ibn Majah an Abi Huraira qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce thalathatun la turaddu da'watuhum, mutane uku sun roki Allah, Allah baya kin addu'arsu. Al-imam al-adil, adilin shugaba mai kyautata wa talakawa. Adalcin shugabanci ko mutane, malamai suka ce wuri biyar ne ko shida. Ka tsare wa mutane addininsu, ka tsare wa mutane rayuwarsu, rayuka, sannan mutuncinsu, sannan dukiyarsu, sannan hankalinsu. In ka tsare wa mutane irin wannan, ba za ka bari a lalataccen addini ba, ba za ka bari mutane su samu matsala game da tsaron dukiyarsu, game da tsaron lafiyarsu, game da abin da ya shafi mutuncinsu, game da abin da ya shafi hankalinsu, to kai ne ake kira shugaba adili. In ka roƙi Allah a duniyar nan, Allah zai karɓe ta kai tsaye. Ranar lahira kuma za ka shiga inuwar Allah a ranar da babu wata inuwa sai tashi. Wasa'imu Hina yuftiru, da kuma mai azumi a lokacin da ya sha ruwa, duk abin da ya roki Allah, Allah zai je ya karɓa. Wa da'watul mazlumi, duk wanda aka cuce shi in ya roki Allah, yarfa'uha Allahu dunal ghamami yawmal qiyama, Allah zai daga wannan addu'a tashi sama wurin shi a ranar alkiyama, babu wani jido da zai tare ta. Wa yaftahu laha abwabus sama, abwabus sama, wa yuftahu laha abwabus sama, za a buɗe wannan buƙata tashi kofofin sama ta shiga. Wa yaqulu, sai Allah ya ce, bi izzati, da buwayata, la'ansurannak, ni ku sai na taimake ka, walau ba'da hinin, komai tsawon lokaci. Kun gane abin da malam yake cewa? Idan ba ku gane ba yanzu daga ayoyin da malam zai karanto mana ɗin nan za ka ƙara fahimta. An yi karatu game da azumi, sai kuma ga wasu ayoyi za su sake zuwa game da azumi. Ana nuna maka azumi ibada ce ta addu'a. Shi yasa hikimar da ayar addu'a ta saɗaɗo tsakanin ayoyin azumi kenan, don ka rinƙa kana saka addu'o'i a cikin azuminka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wahilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisa'ikum. Na'am.
لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
To wannan aya tana ɗauke da hukunce-hukunce masu ɗimbin yawa, musamman ita ce ayar da ta ƙarƙare hukunce-hukuncen azumi da Allah yake magana a nan. Haka za mu fassara ayar a gurguje, sai gobe insha Allahu ta'ala sai a ɗauko tafsirinta gaba ɗaya, a alaƙanta tafsirin da ayoyin da suka gabata na azumi domin ainihin hukunce-hukuncen a samu tattauna su ɗaya bayan ɗaya. Daga cikin dalilin saukar wannan aya, a lokacin da aka shar'anta azumi, jama'a, an shar'anta azumi kuma an haramta saduwa da mace da rana, to haka da daddare ma an haramta farkon azumi. Idan azumi ya shiga, to kai da matarka sai kuma bayan sallah. Haka dokar take da farko. Kun ji dalili na farko. A wannan lokacin kuma an shar'anta in ka zo lokacin shan ruwa ya same ka kana bacci, to in ka farka bayan an sha ruwa, to ba za ka sha ruwa ba. Kuma in asuba ta yi, ba za ka yi sahur ba, sai dai ka yi ɗore. Kun ji dalili na biyu. A cikin ayar kuma akwai wani abu da ya sake faruwa, ita ma wani ɓangare nata ya sauka. To amma bari mu saurara a nan. Matsalar farko sai ta samu Sayyidina Umar. Umar ya ce ya shigo gida sai ya ga matar shi sai ta bashi sha'awa da daddare da azumi. Ya yi duk wani wasuwasi da shawarwari, ƙarshe dai kawai sai ya afka mata, ya sadu da ita. Ana sallah asuba sai ya zo ya ce wa manzon Allah, gaskiya na ha'inci kaina, domin abin da Allah ya hana na yi. Sai aya ta sauka a wannan lokaci, Allah ya ja kunne, amma daga nan sai ya ce ya ɗauke wannan hukuncin. Na biyu, wani sahabi mai suna Qais ya tafi aikin ƙarfi, noma, faskare, huɗa da sauransu. Da ya dawo gida sai ya samu matar shi, sai ya ce akwai abin shan ruwa a gidan nan? Sai ta ce a'a. Dab da shan ruwa sai kwanta.
Ita kuma sai ta fita nemo abin da za a yi buɗe baki. Da ta dawo ga abinci ta samo, amma bacci ya ɗauke shi. Sai ta ce ka kaɗe, ka shiga uku. Ya farka, ta ce to ka san dai dokar. Ya ce to ya za mu yi? Sai ya riƙe bakin shi, bai sha ruwa ba. Asuba bai sahur ba. Gari na waye waye fita ya fara aikin ƙarfi, sai kawai sai ya faɗi sumamme. Saboda ku duba, bai sha ruwa ba jiya, ya wuni aikin ƙarfi, bai yi sahur ba, ya waye gari kuma ya je koma ya dasa aikin ƙarfi, sai ya faɗi. Shine waɗannan ayoyi suka sauka. Allah yake cewa uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum. A cikin darerakin azumi an halatta muku saduwa da matayenku. Hunna libasun lakum, matayenku sutura ne gare ku, wa antum libasun lahunna, ku kuma sutura ne ga matayenku. Duk za mu tattauna ma'anonin waɗannan, yanzu kawai muna fassara ayar ne insha Allah. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Allah ya san kuna ha'inta kanku, kuna kwange. An fahimta? Don zaka zo ka ji kissa, zaka ji abin zai baka dariya. Umar ya zo yana cewa matar shi, wai ni magagi nake ne ko ke ce kike magagi uwar gida? Ai wai dai ana neman a dan waske ne. Shine Allah ya ce Allah ya sani, eh kwange kuke yi. Ke da gaske wai mun sadu ne ɗazu ko ƙwaya aka yi ne abin nan? Ce a mai gida mun sadu mana, ba bacci nake ka ke ki tuna dai ni ina jin kamar mafarki ne. Shine Allah ya ce kai, Allah ya san ku ne wa kanku ha'inci, kuna kwange. Ina fata an gane, kuntum takhtanuna anfusakum, kuna ha'intar kanku. Fataba alaikum, amma Allah ya yafe muku. To kaji, shi yasa ba a zargin su. Wawa ne sai zo ya ce to ai ga aya, ga abin ma da ta ce suna cutar kansu. Ya ce to kuma mai gaba ya ce kai yanzu babanka an faɗa an yafe mai? To kai babanka bai taɓa nashi kwangen ba? Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka Allah ya yafe muku, fataba alaikum, Allah ya karɓi tubanku da kuka tuba, wa afa ankum, kuma Allah ya yafe muku. Hasali ma fal'ana bashiruhunna, a yanzu ku je ku sadu da matanku. Abinda wannan kalmar take nufi kenan, ba runguma ba. Shi yasa an ka karanta larabci sai ka je ka koyi al'adun larabawa. Balarabe baya faɗin kalmar saduwa, kalmar saduwa ɗaukan azzakari a saka a farji, kamar yadda Bahaushe ma baya faɗi. Sai dai ta kalmomi ya ce saduwa, ha? Duhuli, duka dai ya tawayau ya ta aro kalmomi saboda dai a kauce. To balarabe ma baya faɗi. Don haka Ibnu Abbasin ya ce kai, in ba ku san tafsirin Ƙur'ani ba mu muka sani. Ce don mu Larabawa ne kuma a gaban manzan Allah muka yi karatu. Ya ce ai Allah ma yana da kunyan magana, yaushe zai faɗi abin gatsau. Don haka mubashara a nan da ake nufi ba runguma ba, saduwa. Fal'ana bashiruhunna, a yanzu ku je ku sadu da matanku. Wabtaghu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya kaddara ku samu. Shine wannan aya tana umarni da halaccin jima'i da daddare a cikin watan azumi, kuma tana nuna daga cikin manufofin jima'i ba jin daɗi da zazzage maniyi ba, a'a akwai fatan samun ɗa na gari. Shi yasa a nan ne za mu ji addu'ar da manzon Allah ya shar'anta wadda za ka yi lokacin jima'i domin ta tabbatar maka da saduwar ainihin wato samuwar ɗa na gari. Wakulu washrabu, sannan ku yi ta ci ku yi ta sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyadu min al-khayt al-aswad min al-fajr, har sai kun iya bambance hasken alfijir daga duhun dare. Abinda ayar take nufi kenan. Waccan ma loga ce Allah ya yi. Abinda wannan aya ta zo kenan, ita kuma ta zo ne don ta nuna hukuncin da ya faru ga Qais, wanda rashin cin abinci ya sa ya suma ɗin nan ko. To yanzu an ce da daddare ku yi ta ci ku yi ta sha. Na haka da daddare tun daga sanda aka sha ruwa, duk abin da ya samu ka ci abin kan da ya halatta, ba a haramta maka ba da watan azumi. Kuma sai aka ce ku yi ta ci ku yi ta sha ɗin har sai kun ga hasken alfijir ya fito daga duhun dare. To amma sai Allah ya ta'abiri da har sai kun iya ganin farin zare ya sha bamban da bakin zare. To kar ka manta, kaga wani sassauci aka kawo ko? To shi kuma wani da ya saurari ayar sai bai fahimce ta ba, sai je ya samu bakin zare da fari, sai ya samu shi kuma sai ya sa a ƙarƙashin matashin kai, ya rufe ƙofa da daddare, ya ta cin abinci.
Har sai da hasken wayewar gari ya cika ɗaki, sai ga wannan baƙi ne, wannan fari ne. Sai ce to fassara aya kenan. Sai ce amma anya ina jin fassara nan ba daidai ba ce. Sai ya tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah ya ce kai, matashin kanka yana da tsawo, yanzu matashin kan naka ya iya rufe farin zare da baƙin zare? Sai ya ce ƙwarai. Manzon Allah yana nufin baƙin zare duhun dare, farin zare hasken alfijir. Yanzu kana da matashin kai da zai iya rufe dare da fitowa alfijir? Matashin kan naka yana da tsawo. Sai manzo Allah ya ce ai ba zare Allah yake nufi ba, loga ce kawai. Thumma atimmu siyama ila layl, sannan kuma daga sanda alfijir ya fito kuka ɗauki azumi, to ku cika azumin naku har zuwa dare. Allah ya ce wala tubashiruhunna, amma kar ku sadu da matayenku wa antum akifuna fil masajidi, a halin kuna ibada ta itikafi a cikin masallatayya. To waɗanne masallatayya za mu zo mu ji fassara su insha Allahu da gwargwadon fassarori da mabambantan malamai suka yi. Kar ku sake ku sadu da mata a halin kuna itikafi a cikin masallatayya. To da wannan aya sai malamai suka ce itikafi daidai ne, amma kuma haramun ne yin jima'i a lokacin da mutum yake ainihin itikafi. Ta ka san malamai kwakwalwarsu tana aiki fiye da ta 'yan zamani. Sai suka ce to in ba a itikafi kwana ya kama ka a masallaci, za ka iya saduwa da matarka a masallaci? To sai gobe ka ji abin da suka ce insha Allah. Ya ce tilka hududullah, waɗannan dai dokokin Allah ne, fala taqrabuha, kar ku sake kusance su. Kazalika, kun ji yadda Allah ya bayyana muku wannan karatu dalla dalla, yubayyinu Allahu ayatihi linnasi. Dama can haka Allah yake bayyana wa mutane ayoyin shi. Tunda Allah yake aiko annabawa, Allah bai taɓa aiko wani annabi da jawabi da ba a fahimta ba. Yadda kuka ji bayanin nan dalla dalla, haka Allah yake yi. To yadda kuka ji jawabin nan dalla dalla akan azumi ko, to in aka zo kasuwanci haka Allah zai, in aka zo aure haka Allah zai, in aka zo ciniki, kasuwanci, jihadi, duka haka Allah ya yi alkawarin zai ci gaba da bayyana muku ayoyin shi, la'allakum tattaquna, domin ku bi su ku zama masu tsoron Allah. La'allahum yattaquna. Allah zai ci gaba da bayyana wa mutane ayoyin shi domin su zama ainihin masu tsoron Allah. Kamar yadda muka ce jama'a, insha Allahu ta'ala wannan aya an yi mata jirwaye ne mai kamar wanka. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, za a sake karanta ta a fassara ta, sannan sai a ji hukunce hukunce. Na'am, eh.
Wancan hadisin da aka karanta na ƙarshe.
Na'am.
Al-Imam al-Adi.
Na'am.
Yace as-sa'imu hina. A wani cewa ya hatta wanne ne?
Wallahi wato kai dai nuskokin gasu nan kowace dai an ce an yi ta hakikin ta, sai dai ya Allah da ya taimaka. Na'am. Jama'a, za mu saurara a nan insha Allah. Gobe karatun Sahihu Muslim ne da safe ƙarfe 10. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.